من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau biyu ɗaya ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan uku miladiya 2023. A ci gaba da karatunmu na tafsiri a cikin Suratul Baqara, jiya mun yi tafsiri a cikin aya ta 40, wanda yake mu ƙarasa bayani akan ayar ba, lokaci ya cin mana. Yau za mu ɗora insha Allah. Ya bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Na'am, kamar yadda jiya muka fassara wannan aya, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun, wanda yake muka bayanin suwane ne banu Isra'ila, menene ma'anan Isra'il din. Sannan muka yi bayanin da malamai suka zo da shi, wace ni'ima ce Allah ta'ala ya muwa wa'annan banu Isra'ila din, wanda shi Allah din yake buƙata su ainihin tunata don su koma su yi imani da ainihin manzo da Allah ta'ala ya aiko shi, kuma su yi imani da littafin da Allah ta'ala ya saukar. Muka kawo zantuka na ainihin malamai kamar Ibn Abbas da Abul Aliya da ainihin Qatada da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, yanda suka fassara wannan ni'ima din. Muka ce duk waɗannan ni'imomin da suka fassara duka za su shiga ciki ga baki ɗaya duka ake. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi musu nuni da cewa wa aufu bi ahadi, ku cika ainihin alƙawari na da muka ɗauka tsakanin ni da ku. Na muka yi bayanin wani irin alƙawari ne Allah ta'ala ya ɗauka tsakanin shi da an banu Isra'ila. Wannan muka bayani shi ma alƙawarin da zantukan da malamai suka yi bayani akan alƙawarin, muka ce shi ma duka zai shiga cikinsu. Sannan sai Allah ta'ala ce ufi bi ahadikum, zan cika muku ainihin alƙawarinku da na muku. Cewa sai muka ambaci shi ma irin nau'in alƙawarin da Allah ta'ala ya musu zai an cika musu nan duniya da kuma ranar tashi alƙiyama. To wani muke bayani a karatunmu da gabata. To bayan Allah ta'ala ya yi kira zuwa ga an banu Isra'ila, sannan Allah ta'ala ya tunatar da su irin ni'imar da ya musu, kuma ya buƙace su tuna wannan ni'ima ɗin, sannan su cika alƙawarin da suke tsakaninsu da ainihin Allah shi kaɗai, shi kuma zai cika musu. Ranar sai Allah ta'ala ya ce wa iyaya farhabun, ya ce ni kaɗai za ku ji ainihin tsorona. A nan wajen Allah ta'ala sai taƙaddim ma'amul ala amili, sai taƙaddimin maf'uli akan anifa'ili lidalata al-hasr, ma'ana kasa tsoron kowa in ba ni ba. Wannan yana mana nuni akan cewa banu Isra'ila ɗin nan za su ji tsoron barin abin da suke kai, ko kuma amsa kiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma abin da yake tabbaci a cikin littafinsu na ainihin attaura ko a cikin injila na siffan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma aiko shi da za a yi. Suna jin tsoron idan suka amsa kira ɗin, suka wa mutane bayanin cewa wannan manzo shine manzon fa da aka tabbatar da shi a cikin littafin attaura ko a cikin injila, za su rasa wani matsayi nasu, za su rasa daraja tasu, saboda an riga su an san musulunci can a garin Makka, sannan suna garin Madina, da haka an wuce gabansu. Sai Allah ta'ala ce kar ku ji tsoron kowa, kar ku ji tsoron wata hasara ta duniyan nan, ni kadai za ku ji tsoro.
To wannan da ya ce wa iyaya farhabun, ni kadai za ku tsoron, wannan ya fi nuni akan cewa wannan ibada ta ani arrahabatu Allah kadai ake wa, da a ce farhabu iyaya, farhabu iyaya, sai ce wa iyaya farhabun, kamar da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan ya dullu al-hasr. To malam sai yake maganan cewa menene ake kira arrahabatu wa iyaya farhabun. Nan Allah ta'ala yayi amfani da lafazin farhabuna, bai ce wa iyaya takhafuna ba, bai ce wa iyaya takhshawna ba, da ire-iren waɗannan lafuza na ainihin tsoro da aka yi amfani da su a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare mabambanta. Me yasa Allah ta'ala yayi amfani da wannan fa iyaya farhabun? To ma'anar arrahaba, malamai suka ce arrahabatu nan masdar ne na ainihin rahaba, yarhabu rahabatan wa ruhban wa rahaban, haka ne yake zuwa. To ita wannan lafazi ko wannan lafazi na ainihin arrahabatu, malamai suka ce yana da ma'ana guda biyu. Suka ce ahaduhuma al-khawf, shine tsoro. Haka muka fassara shi wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro na kawai. Ɗayan kuma suka ce addiqatu wal khiffa, shine abin da yake da ainihin ɓoyuwa da ainihin sauƙi hakan. To amma anan aya ɗin yana magana ne akan al-khawf ɗin. Ar-rahaba khawfun, dan khawf da Allah ta'ala ya yi amfani da shi a cikin Alƙur'ani mai girma sukan zo da ma'ana mabambanta. Akwai ar-rahabatu tsoro ne, khawf ma tsoro ne, khashiya ma tsoro ne, waje shi ma tsoro ne shi, ishfaq shi ma tsoro ne shi da kake. Duk Allah ta'ala ya amfani da su a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma anan sai Allah ta'ala ya ambaci wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji anin tsoro na. To nan ar-rahaba, dan mu san haƙiƙanin ma'anar da kuma alaƙar da yasa Allah ta'ala ya yi amfani da ita a ƙarshen ayan nan ga anin Banu Isra'ila. Suka ce ar-rahabatu shine dulul khawfi wastimirari, tsawon tsoro kuma tsoron ya doge kada ya yanki, shi ake kiran shi ar-rahabatu. Za mu iya sunsunowa a nan wajen da Allah ta'ala ya yi amfani da wannan lafazi wa iyaye farhabun nan, yana so ya gaya Banu Isra'ila, Yahuda an Nasara, ni za ku tsorona zai tabbatu a cikin zuciyarku, ku tsawaita tsorona a cikin zukatanku, kar ku tsoron kowa. Sannan wani tsoron ya doge tare da ku a cikin zuciyarku har zuwa mutuwarku. Duk wani abin da za su zai ba ku tsoro ba zai iya cutar da ku ba, ba zai ainihin kawo muku tasgaro a cikin rayuwarku ba, matsayin kuma zai ƙara ɗaukaka ne. Ni ne kaɗai idan kuka ji tsorona, kuka bi dokokina da abin da umarce ku da shi, da iman da wannan manzo da littafin da ya zo da shi, za ku samu matsayi da daraja da fifiko akan duk wanda ke ba ku ba. Shi ne ke maganar ɗulul khawf wa istimrari. To daga nan ne aka kira arrahib, daga sunan shi arrahib aka kira shi rahiban. Suka ce la'annahu yudimu al-khawfa, yana dawwama da jin tsoron Allah a cikin zuciyar shi kowane lokaci. Tsoron Allah yana dawwama a cikin zuciyar shi, ya tsawaitu kuma ya doge ba yankewa a cikin shi. Wasu suka ce arrahabatu ɗin nan shine khawfun ma'ahu tahayyurun, shine tsoro tare da shi akwai dimaucewa, akwai dimaucewa, akwai tsoro, akwai dimaucewa, dan ka san wanda kake jin tsoro din, kuma ka san abin da zai biyo baya in baka aikata abin da aka umurce ka da shi ba. Isa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi Madarijus Salikin, mujalladi na 1 shafi na 512, yake cewa ar-rahabatu, sai ce hiyal im'anu fil harbi min al makruhi. Yace ar-rahaba shine sanya kulawa da lura, yace fil harb, wajen guduwa ga duk abin da ranka baya so, min al makruhi, shine al-im'anu fil harbi min al makruhi, ka sanya kulawa dan ka tsere ka gudu ga duk abin da ranka baya so. To wannan magana ko wannan fassara da Ibn Qayyim yayi fassara ce qayyima.
A nan wajen Allah ta'ala ya yi amfani da wannan ga Banu Isra'ila su sanya kulawa gaban dokokin Allah, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari, don su nisanci su gudu daga abin da ransu baya so, shine azaba ta wuta ko kuma tasgaro a nan duniya. Shine al'iman fil harbi min al-makruh. Sai ce shine wahiya diddur ragba, shine kishiyan kwaɗayi. Wannan kwaɗayi kuma shine allati hiya safarul qalbi fi talabil marghubin fihi, shine safarul qalb, tafiyar zuciya, fi talabil marghub fihi, wajen neman abin da zuciya take kwaɗayi. Yanda ka san zuciya tana gudu ta sanya lura da kulawa, kallon damanta da hagunta, gabanta da bayanta, samanta da ƙasanta, ga duk abin da zai cutar da ita na ta nisance shi. Ta haka kuma zuciya ma take tafiya wajen neman abin da ranta yake sha'awa ko zuciya take sha'awar shi. Wannan shi kira arrahabatu ke. Da haka in ka fahimci wannan cewa arrahabatu akhassu min mutlaqil khawf. Suna da wannan, suna cewa arrahabatu kullu rahabatin khawfun wa laysa kullu khawfin rahaba. An bayyana wannan ko? Ma'ana duk rahabatu khawfun, amma kuma dukkan khawfu ba ne ake ɗaukar shi a matsayin arrahaba, ba shi ke da wannan. An bayyana wannan? Wasu ka ce shi arrahabatu nan khawfun ne ma a taharruzin wa tirabil khaif, tsoro ne tare da taka tsantsan da raurawar zuciyar mai jin tsoro din, warci adi da makyarketa zuciyar tashi. To in an samu wannan sai ce fa yahsul lahu bi sababi zalika rahabatun. A wannan matakin an samu alkhawfu ma taharruzin wa tirabil qalbi warti adihi, to ne sai haifar da arrahaba, sai a samu arrahabatu. To wannan an samu rahabatu nan fa tadfa'u, sai ta tunkuɗa sahibahu, ma'abucinsa, ila mujanabatil mawaqil halaka, ya nisanci duk wurin da yake akwai halaka a cikin shi. In an samu wannan din, an samu khawfu ma'a taharruzin wa tirabil kha'if wa irtiadihi, wannan sai ya haifar da arrahabatu. In kuma ya haifar da arrahabatu nan, rahaba ɗin nan tadfa'u, za ta tunkuɗa sahibu ma'aboci wannan rahaba din ila mujanabati, zuwa nisantan mawaqinil halaka, wuraren halaka. Shi ma kuma aka samu wannan din, fa ya hasulu lahu alharbu min almakhawifi, sai a samu guduwa da nisanta duk abin da yake abin ban tsoro ne shi. Wannan idan ya haifu, Allah ta'ala dama riga gaya banu Isra'ila irin hukuncin da zai wa duk mutumin da bai bi umarnin shi ba, duk mutumin da ya aikata abin da ya hani a kai. To in akwai rahaba a cikin zuciya, za ta nisantar da wannan mutumin daga afkawa cikin abin da Allah ta'ala ya hani, ko kuma ƙin aikata abin da Allah ya umarni. Mutum ba zai haka na ba. Duk abin da ya umarni zai taka tsantsa ga ya aikata. Duk abin da aka yi hani kuma zai ƙoƙari nisanci wannan abu. Hakan na ake buƙata su. Wannan arrahaba kenan. To bambancin arrahabatu da ani alkhawfu, mun ji magana ake arrahaba ko? Da fasori daban-daban suka ce dulul khawfi wastimrari, wasu suka ce khawfun ma'ahu tahayyurun. Ibn Qayyim kuma ya ce al-im'an fil harbi min al-makruh. Wasu suka ce kuma khawfun ma'a taharrujin wa tirabil qalbi wa tirabil khaifi wa irtiadi. To shi kuma al-khawfu, kamar da Ragib al-Asfahani ya ainihin ta'arifin shi a cikin Mufradatul Qur'an shafi na 161, yake cewa huwa tawaqqu'un makruh, shine tawaqqu'i, dakon abin da rai baya so, an amarati maznuna, akan wasu alamomi da yake zaton haka din zai au, aw ma'aluma, ko kuma alamomi suka an sanannu. Shine tawaqqu. Shi alkhawfu tawaqqu, abin da zai auku nan gaba, zai auku nan gaba, kai tawaqqu'in shi, kana dakon abin da rai baya so ta hanyar wasu alamomi da kake zato lalle aga alama abin zai auku, ko kuma alamomi suka an sanannu.
Shine tawaqqu makruh an amaratin maznuna aw ma'luma. Sha kira al-khawf, sha kira tsoro kin. Shi kuma al-Jurjani yayi ta'arifin al-khawf, ya ce huwa tawaqqu hulul makruh aw fawat mahbub. Shine tawaqqu'i, dakon ko tunanin saukan wani abu gare ka na bala'i wanda ranka baya so, ko kuma kuɓucewan wani abin da ranka yake so, shi ake kira al-khawf. Da kaga ashe kenan shi al-khawf yana magana ne akan abin da ke mustaqbal, zai zo nan gaba, kamar yadda Ibn Qudama al-Maqdisi yayi ta'arifin shi a cikin Mukhtasar Minhaj al-Qasidin, shafi na 383, yake cewa huwa ta'allumul qalbi wa tiraqi, shine radadin zuciya da ƙonuwan zuciya din bisabi tawaqqul makruhi, saboda dalilin dakon tunanin afkuwan wani abin ki fil mustaqbal da zai zo maka nan gaba, zai zo maka nan gaba. Shi kuma arrahabatu, ka san idan kai aiki kaza abu kaza zai same ka, in kai kaza abu kaza zai same ka duka. Da sai mutum yana tsoro, yana taka tsantsan, yana son ya lura kada ya fada cikin wannan abin da ran shi baya so. Kan mutum ya hau kan igiya, nan gefe rami, nan ma gefen rami, zai tafi zai wuce. An za ga yana tafiya cikin taka tsantsan da kulawa don kai ya fada cikin su haka. To haka arrahaba, shi sai Allah ta'ala da arrahaba ga wa'annan Yahuda din, an sanya musu dokoki na cewa ai na cewa a bari. To dole idan za a tafi akan wa'annan dokoki din na aiwatar da abin da aka yi umarni akai ko nisanta abin da aka yi akan shi, dole sai an yi taka tsantsan kar a fada cikin abin da aka yi hani ko a ƙetare abin da aka yi umarni aka ce a aikata shi. Dole sai an samu wannan. Bisa Allah ta'ala sai ya yi amfani da wannan ta wannan fuska, ya yi amfani da wannan ga su Yahudawa, lallai su riko da wannan alkhawf ɗin. To har ila kuma menene bambanci tsakanin arrahabatu da alkhawf da an alhuzn, bakin ciki? Mun ji dai arrahaba, mun ji alkhawf yadda suke tarihi suke nan. Shi kuma alhuzn ya yake? To shine suke maganan cewa shi mun yi ta'arifi a baya, alkhawf yakunu fi shay'in almustaqbal, shi tsoro yakan kasance ne ga wani abu, ko alkhawf yakun li shay'in mustaqbal, shi tsoro yakan kasance ne ga wani abin da ake tunanin zai iya afkuwa nan gaba wanda rai baya san shi. Amma shi alhuzun yakan auku ne, suka ce alhuzun yakun bi amrin fa'it, abin da ya riga ya shuɗe, wani abu wanda ranka ya baya so ya same ka ya riga ya wuce. To duk abin da zaka ji a cikin zuciyarka ana kiran shi alhuzun, ko kuma wani abin da ranka yake so ya kubuce maka ya riga ya wuce, wannan abin da yake ji a cikin zuciyarka ana kiran shi alhuzun, shi ake kiran shi wannan abu, shi ake kiran shi a wannan abu. Amma nan ba amfani da shi ba, sai aka amfani da arrahaba. Haka Allah ya kawo su an wajen duka. To haka nan ma wajen bambanci tsakanin alkhawfu da ani alkhashiya, mun dai bayani akan alkhawfu din. To shi alkhashiya suka ce khawfun ma'a ta'azimi, shine tsoro tare da ainihin girmamawa, ko suka ce huwa khawfun maqrun bi ma'rifatin, tsoro ne gwame da sanin abin da kake jin tsoro akan shi. Kama nan Allah ta'ala sai bai amfani da khashiya ba, Allah ta'ala sai amfani da ainihin arrahaba, dan a wannan lokaci dokoki ne aka saukarwa ko ake buƙatar banu Isra'ila su bi, na cewa a yi ko cewa a bari, su amshi wannan dokoki ɗin, su sanya kulawa a kansu, kar su butulce, kar su ƙaryata abin da yake tabbatacce a cikin littafinsu, kuma su yi taka tsantsan tare da kulawa wajen bin waɗannan dokoki, kar su faɗa inda ba a ce su faɗa cikin shi ba.
Da sun anshi wannan dokokin, sun imani da manzon Allah, kuma sun yarda da abin da yake cikin Alƙur'ani, sun miƙa wuya a kan shi. To a nan ne sai a ce tsoron Allah akan sun san Allah ɗin. Shi Allah ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Dan malamai ɗin sun anshi dokoki ɗin, duk abin da suke nisanta daga cikin abin da Allah ta'ala ya hana, sun nisance shi ne akan sun san darajan wanda ya wannan hani ɗin da kuma uƙubar da ya ajiye ga ya amsa ɗin, yana aiki da shi. To wannan sai a ce yanzu ya ji tsoron Allah ne akan ya san Allah ne. Shi ne suke magana cewa khawfu maqrun bi ma'rifa ko khawfu ma'a ta'zim. Kana jin tsoron Allah tare da girmama Allah, kana jin tsoron Allah tare da ka san Allah din, ka san dalilin da yasa kake bautar Allah din, ka san abin da yasa ka nisanci wannan abin da ya hani akan shi, kuma ka san abin da yasa Allah din ka aikata abin da Allah ya umurce ka akan shi, ka san wannan. Shi sa malamai suka suke cewa al-khawfu li'amatil mu'min, shi tsoro na dukkan gama garin mu'mine ne shi. Amma wal khashiya lil ulama al arifi, shi kuma al khashiya ya tabbata ne ga anin malamai masana Allah, masana Allah. Dan wannan khashiya din shi yake sanya su wa'annan malamai al arifin suke nisantan duk abin da Allah ne, suna su kaɗai ne ko suna cikin jama'a ne, sun keɓance ne, sun san Allah ya hana wani abu, wannan khashiyar sai ta sanya su ba za su aikata shi ba. Da wannan khashiyar je kuma take sanya su su bi umarnin Allah sau da kafa, musamman abin da yake wajibi suke da wannan. Kisa Allah bai amfani da khashiya ba, dan kira ake su anshi wannan addinin tukuna ake. Kuma ba sa so su anshi wannan addinin ne, duk da sun san addinin gaskiya ne, sun san annabin na gaske din ne, littafin mashi na gaskiya din ne, dan yana cikin littafin su, amma suna jin tsoron in suka amsa za su rasa abin da suke samu na duniya, sannan kuma wala Allah mabiyansu za su nisance su. Sai Allah ya amfani da wancan arrahaba din shi ma. An fahimci wannan ko? Aka yi kawo su duka ake. To sannan shi ma Allah ta'ala sai bai amfani da lafazin al-ishfaqu ba, sai amfani da lafazin da ainihin al-khawf. An fahimci wannan? Bai ce wa iyaya fashfaqun, bai ce hakan nan ba, sai ce wa iyaya farhabu. To shi wannan ishfaq din, kamar yadda malamai suka yi an ta'arifin shi, suka ce huwa inayatun mukhtalitatun bi khawfin, kulawa wanda take cakuɗe tare da alin tsoro. Shi ma Ibn Qayyim Jawziya sai ya ta'arifin cewa shine al-ishfaqu huwa riqatul khawf, huwa khawfun bi rahma min al-khaif. Shine dan tausassan tsoro, tsoro ne tare da alin tausayi a cikin shi ga wanda kake jiwa tsoro din, akwai tausayi a cikin shi da kai mai jin tsoron ga wanda kake jiwa tsoro. Shi ne suke magana inayatin mukhtalida bi khawfi. Wannan daidai ke da kamar a ce kana da yaro bai da lafiya, kuma rashin lafiyan ta kai matuƙa, kaga kana jin tsoron kar ya mutu ko kuma kada ya samu naƙasa a cikin gaban shi tare da tausaya mishi. Wannan duk in kana mara lafiya ko kuma wanda wani bala'i ya saukan mishi, za ga akwai tsoro a cikin zuciyarka tare da tausaya wannan wanda bala'i ya hau kan shi, shi ake kira al-ishfaq. Shi yake da wannan duka ake. An bayyana wannan? To sai dai shi lafazin al-ishfaq ɗin nan yakan zo da siga daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani lokaci yakan zo muta'addi ne bimin ko da anifi, sannan ma kowanne daga cikinsu yakan ɗauki ma'anar shi. Masu ka ce idan ya zanto ya yi ta'addanci da anin min ne, ma'anar shi ne alhauf, shi ne azharu, ya bayyana ake. Idan kuma ya ta'addanci da anin fi, to ma'anar shi ne al'inaya, shi ne kulawa, sanya ido da kulawa da tausayawa. Hakan ne yake zuwa duka. To a inda ya ta'addanci da ainihin fi ɗin nan, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqina.
Qalu, suka ce, inna kunna, lalle mu mun kasance, qablu, gabanin hakan nan, mushfiqina, muna cikin masu sanya ido da kulawa, fi ahlina, a cikin ainihin iyalanmu. A mutum in yi ta'addanci bi ma'ana al'inaya, kulawa. Mu masu sanya idanuwa ne, ko ana sanya idan ana kulawa da mu kafin wannan lokaci, ana kulawa da mu, ana tausaya mana. Kamar suke cewa mutum ya ce fulanu yushfiqu ala waladi, wane yana kulawa da yaran shi, ko yanzu da lafazin ala ko fi jina ɗaukar wannan ma'anan duka ake. Sannan kuma idan ya zo yi ta'addanci da minne, shine na yake ɗaukar lafazin tsoro ɗin, ya ce wahum min khashiyatihi mushfiquna, su ɗin nan wajen jin tsoron Allah suna kuma sanya tsoro ɗin da kulawa da kuma tausayi. Sai suke maganar cewa khashiya da ishfaq a nan wajen ba ma nasu ɗaya ba. Shi sa Allah ta'ala ya da su wahum min khashiyatihi mushfiquna. Akwai tsoro, kaga su malamai din dan ci inna ma yakhsha Allah min ibadi al ulama, malamai kenan ko. To a nan a wannan tsoron da suke ciki din, tsoro ne wanda yake haɗe tare da kuma ƙaunar rahamar Allah din, ba tsoro ne kawai zalla, tsoro ne wanda yake haɗe da ƙaunar rahamar Allah din. Suna bautar Allah khawfan wa ɗama'a, suna hakan. Shi sai ya kawo shi a nan wajen yake magana shi ma'an. To wayannan su ne bambancin wayannan abubuwa da kuma dalilin da yasa Allah ta'ala bai amfani da wayannan lafaza ba, sai ya amfani da ainihin farhabuna din. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yana cewa abbar bir rahaba, Allah ta'ala yayi nuni ne, yayi amfani da lafazin arrahaba ne li'annaha ad'a lahu, domin wani lafazi ya fi sanya kwadaitarwa da zaburarwa gare su fi istimrar ikhlasil khawfi lahu, wajen dogewa, wajen tsarkake tsoro zuwa ga Allah shi kadai. Duk wanda zai musu barazana a cikin halittun Allah, za su aje shi a gefe, su ɗauki tsoron Allah ɗin ya sanya a cikin zuciyarsu, su aiwatar da dokokin Allah sama da bin dokan wancan daban. Kisa Allah ta'ala ya amfani da wannan, da haka na fada ahum ilaihi, Allah ta'ala sai ya kira su zuwa gare shi bin ragbati war rahaba, da kwaɗayi da kuma tsoron shi. An ragaba a wajen da Allah ta'ala ce wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari na zan cika alƙawarin. Haga wannan ragaba ne, zan cika mu, zan muku duk abin da kuke buƙata duniya da lahira. Sai ce fa iyaya wa iyaya ko farhabu, ni za ku tsorci kuma wannan arrahaba tsoron kenan. La'allahum yarji'una ila alhaq, ko za su dawo zuwa ga ainihin gaskiya, wattiba'ir rasul, da kuma bin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal itti'az bil qur'an, da azantuwa da alqur'ani, wa zawajirihi, da kuma duk abin da alqur'ani din ya tsawatar, wa imtisal awamiri, da kuma bin duk umarnin qur'ani. Haka nan kiransa ake, sai muka bayani a baya, ba a lafazin alkhashiya ba dan ba su amsa ba. Duk abin da suke dan yana mana nuni akan cewa duk mutum da ka gan shi ga gaskiya ta bayyana bai amshi gaskiyar ba don wani abin da yake samu ne na duniya, kuma yana jin tsoron kuɓuce wannan abin, ko yana jin tsoron idan ya bi wannan gaskiya din wasu daga cikin mabiyan shi ko wasu da suke sama da shi za su musguna mishi. To shine Allah ta'ala sai ya amfani da wannan lafazi na arrahaba a wannan lokaci. Amma da sun anshi wannan addini da su shigo cikin shi, idan suka aikata abin da Allah ya umarce su, sun yi ne akan sun san Allah, suna jin tsoron shi. In kuma suka nisanci abin da Allah ta'ala ya hane su, sun nisanci abin da aka san Allah. Sai muka kawo wancan ayi inna ma yakhsha Allah min ibadi al ulama, ya zo da wannan. Da haka ya kira su dan su kuma zuwa gaskiya da bin manzo din sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wa'azantuwa da alqur'ani, sannan kuma da tsawatuwa da duk abin da alqur'ani ya tsawatar akai, da aiki da abin da alqur'ani ya umarni akai, wa tasdiq akhbari, da gaskata duk wani abin da ya zo a cikin alqur'ani na labarai na al'ummar da suka shuɗe a baya, na abin da ke na aƙida na gaibu. Ce li'annahum, domin cewa su la ya'lamuna mata unzila bihim, ba san yaushe ne zai sauka gare su ba, ma unzila biman kana qablahum, abin da ya sauka na azaba ga waɗanda suka shuɗe gabaninsu, min aba'i, na ubanninsu, min niqimat, na azabobi, allati arabtu, wanda ku Yahudawa na zamanin manzo Allah kun san abin da kuka iyayenku a baya, min al-maskhi, da Allah ta'ala ya shafe su, wa ghairihi, da ma abin da ya kama da wannan. Isa Allah ta'ala ya yi amfani da waɗannan lafuza duka ake akan su waɗannan Yahudawa ɗin duka ake. Domin kalli wannan aya ɗin, za mu iya fa'idantuwa da abubuwa kamar hakan. Abu na farko, Allah subhanahu ta'ala ya fuskantar da wannan kiran nashi zuwa ga waɗannan abokanan magana, su ne Yahuda, shine annallaha yuwajjihu al-khitaba lil mukhatab. Zaka da shi Allah ta'ala duk lokacin da zai fuskantar da wata magana zuwa ga wanda yake magana da shi, yakan fuskantar da shi ne don wasu dalilai. Na farko dai, in mali kauni aw amin gairi, ko dai ya zanto wanda aka fuskantarwa magana din ya fi kiyayewa, ya fi haddacewa, ya fi fahimta daga waninsa. Wa in mali kauni aula, ko kuma da kasancewar shi ya fi cancanta an yamta sila, ya ɗauki wannan umarni ko wannan kira ɗin ya yi aiki da shi. Abubuwa guda biyu ne. Haka nan yana mana nuni akan cewa ya halatta wanda ya zanto ya fi kiyaye karatu, ya fahimtar karatu ɗin, a ba shi kulawa da inaya, ya halatta wani. Kuma ce Allah ta'ala yakan fuskantar da magana ne imma li kaunihi shi al-mukhadab din aw amin gairi, ya fi fahimta, ya fi kiyayewa akan waninsa. Ko kuma na biyu, li kaunihi aula an yamtasila, shi ya fi cancanta ya aiki da wani abu. Yana da fahimta, ya gane abin da ake kiran shi akai, ya san kuma abin da kiran shi akai, kuma ana faɗa nan zai gane duka ake. Ko kuma ya zanto wannan shi ya fi cancanta ya aiki da wannan maganar da ake magana a kanta. Haka an ka kalla nan duk wa'annan abubuwa guda biyu Yahudawa nan sun haɗa su, dan su ma'abuta littafi ne, suna da ilimi, ba kamar Nasara ba. Ma'abuta littafi ne, suna da ainihin ilimi su Yahudawa. Na biyu kuma su ne fi cancanta su imani da manzan Allah farko kafin mushrikan garin Makka, saboda bayanin shi wannan manzo ya zo a cikin littafinsu, bayanin wannan littafin zo da shi ya zo a cikin littafinsu. Haka duk waɗannan biyu sun cancance shi duka ake. Bisa zaka yana daga cikin uslubi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen gyaran kurakurai, yanda zai gyara wa sahabban shi waɗanda suka daɗe a cikin musulunci abun koyi ga sauran mutane, kurakuran da suka yi ba haka yake gyara ga waɗanda suke sabbin musulunta ba ko kuma ƙauyawa. Daga manyan sahabbai suka yi laifi, yanda manzo Allah zai musu magana da kaushin harshe, ba haka manzo Allah yake amfani da shi ba in zai magana ga ainihin ƙauyawa. Domin su wa'annan su ne suka fi cancanta a tada suna aiki da suka karanta, don su abun koyi na wajen mutane a baya, kuma su ne suke kiran mutane zuwa ga wannan addini. Sun ɗauki wannan addini sun yaɗa shi, suka taimaka manzan Allah lungu da saƙo na cikin garin Madina da kuma garin Makka. Amma wanda yake ba ƙauye ne ko sabon musulunta, in yayi kuskure, manzan Allah yake amma da usulubi ta tausa wajen mishi nasiha da gyara mishi ainihin kuskuren shi. To shi wannan usulubi ne kyakkyawa akan wannan. Kaga an wajen Allah ta'ala sai fuskantar da magana ga ainihin Banu Isra'ila, domin su ne suka fi cancanta su bi ainihin manzo din kuma su yi iman da ainihin Alƙur'ani mai girma, domin suna da ilimi, sun san manzancin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sun san manzon Allah din gaskiya ne shi, sun san da hakan. Yasa Allah ta'ala ce ya bani Isra'ila, ya kira su da wani abu. Na biyu da za mu iya fahimta a cikin nan wajen shine tunatar da bawa anna taskir al-abd bi ni'matillahi alaihi, tunatar da bawa da ni'imar da Allah ta'ala ya mushi, ad'a li qabulil haqq, ta fi zabar da shi a shi gaskiya, ta fi zabar da shi wajen amsan gaskiya. Yasa Allah ta'ala sai ya kira su ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya kuma Isra'ila ku tuna ni'imata wanda na muku. Kuma sun san ni'ima din, Allah ta'ala ya lissafa musu wannan ni'imomi din wanda ke je mun kawo su. Ku tuna wannan. To wannan babi ne ba gorantawa ba, ta'addudun ni'am limunkiriya, ba gori ba ne. Ko kuma lissafa ni'iman da kawa mutum dan ka zabar da shi akan wani haƙƙi naka da yake kan shi, kamar uba yawa ɗan shi wannan abu, kamar miji yawa matar shi wannan abu, ko mata ta wa mijinta wannan abu. Ni a matsayin na mahaifinka ina da haƙƙi a kanka, tun kana cikin mahaifiyarka nake ɗauniya da kai har ka zo duniya ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Za ka rinka kula, ni ma ina da haƙƙi a kanka, bani haƙƙi. Ko matarka, na yi kaza, na yi kaza, ina yin kaza, duk abubuwa misali kenan da aka ki kiyaye da wannan abubuwa duka. Ko ita ma ta gaya mishi haka, na yare ni yaranka, na musu kaza, na musu kaza, kuke da haƙƙi haka ne. Wannan babu ba gori ba na ta'addudun ni'am ga mutumin da ke ko dai inkari bilisan hal ya faɗa da baki, ban taɓa ganin alkhairi tare da kai ba, ko kuma a bisan hal kare a aikace, shi kuma misalin maqal ila ko a baki ya faɗa, sai ka lissafa mishi. Wani ba a kira shi gori. A aikace yana nuna cewa kai ba abin da ka mishi, kuma baka da haƙƙi a kan shi, ya manta a baya. Ko kuma ya faɗa da baki, ban taɓa ganin alkhairi tare da kai ba, ba abin da ka mini, to na kana iya lissafa mishi, ba gori ba, dan ai da gori da tintin ka mishi tintin, a'a, abin da ya kawo ne saka ga mishi wannan magana. To su ma banu Isra'ila din manzon ya zo, shi sa suka yi ƙaura daga garin Yaman suka zo garin Madina suka tare a wajen, dan an gaya musu manzon nan zai tare ƙasa ta Sahara, ana kiwon tumaki da awaki da raƙuma. Sannan ga siffofin duk sun ga siffofin da kake, amma suka iya da shi. To shine Allah ta'ala yake lissafa musu ni'imomin da ya musu. Sannan kuma shi ma yana da haƙƙi a kansu su biyayya akan umarnin da ya ba su, kuma su nisanci abin da yana su akai. Yana da wannan haƙƙi din. Zaka babu laifi ka faɗi wannan. Wannan kuma faɗin wannan nima ɗin suka ce ad'a li qabuli alhaq wa aqwam lil hujjati alayhi. Sannan shi ita ce mafi tsaye da hujja akan shi. Amma duk wata irin gata, amma kuma abin da ake buƙata ka aikata na haƙƙin da ake shi a kanka baka yi shi, sai kuma ka biyo da sharri da jafa'i akan abin. Sharri jafa'i da aka yi sun nemi su kashe manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, kuma suna kange mutane daga amsa kiran manzo Allah din. Ai kamata in har kai ba za ka yi imani ba, to kaka kange mutane, kuma kaka ƙoƙari ka hana shi wannan manzo isa da saƙon shi. Amma ka alkhairi, duk da ka inkarin alkhairin, ko kuma ka biyo da sharri a bayan alkhairi din. An bayyana wannan? Da shi suke maganin cewa duk mutumin da yake an mai alkhairi sannan kuma ya bi da ainihin sharri akan alkhairi din bayan inkarin da yayi, yayi kamanceceniya da Yahudawa. Yayi kamanceceniya da Yahudawa. An bayyana wannan? To shi ma a nan in ka zo yin wa'azi, shin zaka iya tunatar da wanda kake wa wa'azi ni'imar da Allah ya mishi? Waya maka kaza, waya maka kaza, ya maka hanci, kana shaƙin numfashi, kana kaza, kana kaza, kana duk kai wannan. Ka tunatar da shi wani waya maka Allah ne, to kuma Allah ya ce kai kaza. Ya halatta kai haka ne. Ka tunatar da shi irin ni'imar da Allah ya mishi. Duk shi ya maka ba sai ya kai ba. Jin da kake da kunnaka ba sai ya kai ba. Gan da kake da ba sai ya kai ba. Shaƙan numfashi da yake da hancin ba sai ya kai ba. Ka ji ƙamshi, ka ji wari, ka ji ɗanɗano a bakinka, bauri da ɗaci da zaƙi da bakinka, daga tafiyan da kake yi, ka ji bayan gida ya fita, fitsari ya fita, duk ba sai Allah ya maka, an ga maka wannan. To kuma ce da Allah ya maka wannan ni'ima ce, inda babu wannan ya za ka yi? Sannan sai a biyo mishi, to shi kuma Allah din ya umarce ka kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka nisanci kaza, ka nisanci kaza. Shi wannan ya halatta, ba ya tsaya kan Yahuda ba ne kawai duka ake. Sannan kuma ko da mutum ma bai inkarin ba a babin da'awa irin wannan, kana iya tunatar da shi ni'imar da Allah ya mishi, ba inkari ba.
Don wani abu ka ƙara jawo hankalin shi, wanda ya maka wannan abu shine kuma baka umarni yi kaza ka bar kaza. To sannan abu na gaba da za mu iya ani fahimta shi ma a nan wajen shine girman baiwa da Allah ta'ala ya yi wa Yahudawa. Shine azimu minatillah fi in'ami ala haula, girma ta baiwa cikin ni'imtarwar da Allah ta'ala ya yi wa waɗannan Yahudawa ɗin. Ya musu baiwa da yawa na abubuwa daban-daban. Ba wata al'umma da ake sauko musu da abinci daga sama dafaffen shi, ba sai an dafa ba sai an gyara ba, yana sauka a ci. Yahuda aka wannan abu, Yahuda aka wannan abu. Yahudawa ne Allah ta'ala ya buɗa musu an teku, wancan yayi gefe ya tudu, can ma ya tudu, ga ƙasa suka wuce a ciki. Allah kuma ya halakar da ainihin Fir'auna a gaban idanuwansu. Allah ta'ala ya fifita su a cikin taliki na zamaninsu. Allah ta'ala ya tsamar da su daga ainihin bautan Fir'auna da ɗanɗana azabar da yake wa ainihin mutanensu, ya kashe yara maza ya raya da yara mata. Ni'imomin ba sa iya lissafuwa da Allah ya musu, wanda ya kai ma yanzu inda za ka yi lissafa ni'iman da Allah ta'ala ya maka ba za ka sani ba, ba ka iya lissafa su. Akwai ni'imomin da suke ɓoyayyu ne ba ma da san da su ba, kuma kana rayuwa a cikinsu. To wannan shine Allah ta'ala yake kira duk fa shi mana wannan abubuwa da ake, iskan da muke shaka, a ranar da muke ji, wannan giragizan nan, ƙasar da muke tafiya a kanta, duk fa yayi shi ne don mu amfani da su, don mu bauta mishi. An fahimci wannan ko? Sannan abu na gaba da za mu iya fa'idantuwa a cikin wannan aya ɗin shine duk mutumin da ya cika wa Allah alƙawarin shi, shine anna man waffa lillahi bi ahdihi, duk mutumin da ya cika wa Allah alƙawarin shi, waffa Allahu lahu, shi ma Allah ta'ala zai cika mishi alƙawarin shi. In dai ka tsaya ka bi dokokin Allah yanda Allah ta'ala ya tsara daidai gwargwado, fattaqullaha mastata'tum ma amartukum bihi fa'atu min mastata'tum wa ma nahaytukum an fashanibuhu, daidai gwargwado akai wannan, to shi ma Allah zai cika wani alƙawari, ba zai yanke ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawarina ni ma zan cika muku ani alƙawarin ku. An binci wannan? Bayan ma alƙawarin da Allah ji maka, saka maka da Allah zai yi yafi abin da kawai Allah ɗin. Domin shi Allah ta'ala ya saka bawa sama da abin da bawa aikata. Domin shi Allah ta'ala yana saka wa bawa da abu ɗaya da abubuwa guda goma. Man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha. Duk mutumin da zai kyakkyawan aiki guda ɗaya za a bashi kwatankwacinta guda 10. Ka cika alkawari da kai, sai shi kuma Allah ta'ala ya ninka maka lada su 10 sama da abin da ka aikata. Shine Allah ta'ala ya ce idza taqarraba abd ilayya shibra, idan bawa ya kusance ni da kamu guda, mana kinaya ne, ila kai sallah raka'a biyu, ke azumi su ɗaya a wata guda, mafi karanci kenan. Sai Allah ya taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma zan kusance shi da ainihin zira kamu guda na. Mana kawo Allah bauta raka'a biyu, azumi kwana ɗaya kowane wata, shi kuma Allah ta'ala zai baka lada kaman kamu guda nan, ninkin abin da ka aikata, ninkin abin da ka aikata. Wa iza taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an, idan kuma wannan bawan nawa ya bauta min gwargwadon zira'i, ida kai sallah raka'a 4 ko 6, shi kuma Allah ta'ala ce zai kusance ka da rahamar shi da ladan shi da ainihin gaba guda, shi ne hannu gaba guda haka haka Allah ta'ala zai zo maka da shi. Wai za a tani mashi, idan ya zo gare ni yana mai tafiya, ya ce a taitu harwala, da tafiya kenan, haka ya fi ainihin kamu gudan kenan ko da sauri kenan. Kana bautan Allah yanda ya kamata, abubuwa da yawa kana aikata su, da yawa kuma ka nisance su, shi kuma Allah ta'ala zai zama ka lada mai yiwuwan gaske. Haka shi kenan sakamakon da Allah ta'ala zai baka ya fi ƙarfi abin da ka aikata. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Da ka ku ji tsoron kowa sai ni. Ni nake da abin da zan saka muku, Ni nake da azabar ta kowace irin azabar daɗi. Duk abin da zai maka a nan duniya nan zai maka duka ake. In ka mutu kuma shikenan. Bisa jama'an Fir'aun ga Fir'auna faqdi ma anta qadi inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Duk abin da zaka yi kai, abin da zaka yi nan rayuwar duniya zaka mana, in mun mutu shikenan an gama. In muka mutu kai ta dukan ba abin da za mu ji. Amma a lahira mutum shiga cikin wutar jahannama ba zai mutu a cikin ta ba, zai rayu ba. Summa la yamutu fiha wala Yahya. Kana cikin dawamar azaba har abada, ko kuma zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kaddara maka zaka rayu a ciki, sannan ka fito daga cikin aljanna. Haka nan zaka samu. Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta a cikin wannan aya din shine cewa duk mutumin da ya warware alkawarin da ya ɗauka tsakanin shi da Allah, shine anna man nakasa bi ahadillah, duk mutumin da ya warware alkawarin Allah, fa innahu yu'aqabu bi hirmanihi ma rattaba Allahu ala alwafa bil ahd. Za a mishi uquba da haramta mishi abin da Allah ta'ala ya tsara ya sanya ga duk mutumin da ya cika alkawarin shi ga abin da za a mishi, shi za a haramta mishi wannan abu, da wani za a mishi ainihin uquba da kuma ziyada akan wannan abin da ya aikata. An bayyana wannan ko? Ka kenan abin da yake magana a nan wajen wannan da ainihin mafhumin aya ɗin kenan. Mandukin aya ɗin shine take magana wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Duk mutumin da ya cika alƙawarin Allah na bauta mishi shi kadai, Allah zai cika masa alƙawarin shi. Mafhumin aya ɗin kenan. Wanda bai cika ba fa, Allah ta'ala ba zai cika mashi da ainihin alƙawarin da Allah ya sanya wa waɗanda in sun cika zai musu ba, dan shi bai cika ba shi. Za ka bai cikin waɗannan mutane. Sannan idan ma ka cika alƙawarin Allah ɗin, abin da Allah ta'ala zai maka na sakamako ya fi abin da ka aikata. Shi ma kawo misali akan wannan shi ma ko? Shine Allah ta'ala ya faɗa wa su waɗannan Yahuda ɗin, ya kwaɗaitar da su, ya kira su, kamar yadda Ibn Kasir ambata, fada'ahum ilaihi birragbati. Ayo abin kwaɗaitarwa nan, idan kun cika alƙawarina zan cika muku ainihin alƙawarina, alƙawarin ku kuma in kun cika alƙawarina ni ma zan cika muku alƙawarin ku, zan ninka muku sama da abin da kuka aikata. Kaga wannan babi na ainihin kwaɗaitarwa da zaburarwa don a zo a aikata abin da Allah ya umarni da kuma nisanta abin da Allah ta'ala ya hani akan shi. Haka nan kuma har ila da cewa wannan arrahabatu ɗin nan ibada ne, cewa annan rahaba ibadatu, domin Allah ta'ala yayi umarni da ita, don ya ce wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji anin tsorona. Allah ta'ala ya umarni da ita. Za ka zanci wajibi ne wannan arrahaba din a taci daga Allah shi. Yana daga cikin jeren giya na ainihin nau'o'in bauta da Allah ta'ala ya bautar da mu da su. Wannan arrahaba ibada ce kalbiya ta zuciya, aikin na zuciya, aikin na zuciya, amma kuma yakan bayyana a cikin jikinka, a zahirinka yakan bayyana da su. An bin jama'a kawo shi alatul hasr, ya ce wa iyaya farhabu. To wannan tauhidinka bai koru ba, tauhidinka bai na ƙasa ba. Mutum ya ji tsoron wani abu, tsoron ɗabi'a. An bayyana wannan nan mun ce alkhawf, suka ce la yanafi tauhid an ya khafa al-insan shay'an khawful al-ɗabi'ati, tsoro na ɗabi'a. Bai koro nan bai kawo rahaba a wajen. Da muka ce an rahaba a wajen shine ɗul khawfi wastimirari, ya zanto a cikin zuciyarka ka doge da jin tsoron wani abu daga cikin halittun Allah, ko yana nan ko baya nan. Wannan kuskure ne. In yana nan ka ji tsoron shi, ɗabi'a ne wannan. Za ga suna jin tsoron mage, in tana za su tsoronta, amma in ba ta nan ba, ba ma sa tuna ta. Kaga wannan khawfu ne shi na ɗabi'a wannan. Amma al-khawf ma al-istimrar, dul khawf ma al-istimrar ya kuma rahaba. Ba wa kowa wannan sai Allah. Ka doge da wannan tsoron, tunda ba ka ganin Allah a haka din kana jin tsoron, ka keɓance tsoron Allah, kar ka aikata abin da ya hana ka. Amma tsoron ɗabi'a wannan, ka ji tsoron wani abu daga cikin halittun Allah wanda ranka baya so.
In ka gan shi za ka tsoro, in ya kauce kuma shi kenan kawai. Wannan ba a zargin ka akan wannan, ba a zargin mutum akan wannan abu duka ake. An bayyana wannan. Sannan kuma ko shi ma wannan tsoro din na ɗabi'a ɗin nan, idan zai hana ka aikata abin da ke wajibi ne a kanka, shi ma wannan bai halatta ba. Saboda yana daga cikin abin da shari'a ta ba da hanzari a kan shi. In mutum ya fahimci kanshi a kan shi ya nisance shi, wannan babu laifi. Haka kamar yadda yake aka nuna mana cewa sallah a tsaye ya kamata mu yi sallah, kuma da limami guda ɗaya, a yi ruku'u, a yi sujada yadda muka saba yi. Misali kenan, hafizu ala salawat wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin. Manzo ta salli qa'iman in istata'ta, kai sallah tsaye in kana da iko. Amma da muka je fagen fama ga makiya a gaban mu, sai aka ce kan mi sallah yadda muka saba yin sallah lokacin da muke cikin halin aminci dan tsoron wa'annan makiya. Amma dai za mu yi sallah ɗin, aka kama sallan tsoro. In ma sallar ta gagara, mi sallah muna tafiya, muna sara suna sara, kuma muna sallah. Haka ba mi sallan ba saboda tsoron su. In muka ci za mu yi sallah irin yadda aka shar'anta mana, za su mamaye mu, za su kashe mu dukan. An bin wannan ko? Sai aka zo da wannan, aka yi mana nuni akan cewa ba sai mu yi wannan sallah din ba, mu yi ta akan wannan tsari da aka tsara mana. In ma wannan ya gagara, kana kan doki, kana tafiya da kafa, kana sara ana saranka, a wannan lokaci ma ya halatta a yi magana. In ga zai mamaye sare dan uwanka a baya, kana sallah ka ce zai sare, kauce daga gefe, wannan babu laifi. To sai mu tsaya wajen, an tunda mun tun ɗazu lokaci yayi, tsaya nan insha Allah zuwa gobe sai mu dora in Allah ya so yarda daga inda muka ainihin tsaya in Allah ya kai mu.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka, kuma ƙara amfana da mu daga abin da muke saurara a cikin wannan karatu. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, wai menene dalilin da yasa Yahudawa suka ƙi yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk da cewa an ambace shi a cikin littafansu?
To ai mun ambata jiya ko? Mun ambata jiya dalilin sa ba su so su amshi wannan manzanci na ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗaya akwai hasada, na biyu kuma abin da suke samu na rayuwar duniya din. Mun ambata jiya akai duka.
Na'am. Sai wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, a makarantar gaba da sakandare muna rayuwa tare da wani bawan Allah ɗan ɗariƙa. Dukkan wani jajircewa da mai da hankali a karatu mun fi shi a zahiri. Yana da rauni ƙwarai da gaske a dukkan darussan boko da muke karanta. Sai dai kuma abin mamaki, idan sakamakon jarabawa ya fito sai mu gansa a gabanmu. To abin da na lura da shi game da wannan bawan Allah shine babu shakka ya fi mu kusantar Ubangiji ta fuskar nafiloli da zikiri, amma fa irin zikirin bid'a. Mu ma ba wai ba ma yi ba ne, sai dai maganar gaskiya shi yana tashi da daddare ya ta yin zikiri na bid'a. Shin malam, ko wannan zikirori nasa su ne Allah ya karɓa yasa yake kasancewa a gabanmu duk da cewa bid'a yake yi?
Abin da ke akwai ya fi ku karatu ne da nazari da dagewa. Kun fi shi ainihin fahimta, amma fi ku iya karatu lokacin jarabawa. Abin da yake akwai kenan kawai. Lakin in za a kwana a masallaci ko cikin kaba kana ta nafilfila, ba ka yin nazari, ba ka muraja, ba za ka ci jarabawa ba. Amin wannan ko? Haka nan ba wannan ba ne, ya fi ku dai jajircewa da tsada yin karatun. Kun fi shi fahimta, za ka tada mutum a cikin aji ka fi shi fahimta. In an yi tambaya za ka ba da amsa komai duka, amma ka zo jarabawa ya fi ka dagewa da jajircewa wajen karatu ɗin da haddace abin da ya kamata a haddace shi, za a samu wannan abin duka. Haka abin da ya fi ku kenan da shi ake. An fahimci wannan ko? Sannan za ka tada akwai wanda suke ma arna ɗin boko su suka shahara da ita, kuma suke cin boko ma da yawa ko suke ƙirƙir suke komai duka, su wani zikiri suke kenan su. Naka wannan zikiri yana da alaƙa tsakanin kai da Ubangiji cikin bauta ne. Wannan kuma neman sana'a ne. Kamar mutumin da yake wurin koyon aikin kafinta ko kanikanci, ai sana'a ce ko kuma sana'a ce duka ake. Naka wancan tsakanin kai da Ubangijinka bauta Allah ya sa kai na kiyamul da kuma zikirin na sunna, Allah zai baka lada kai. Shi kuma wannan ka tsaya ka dage wajen neman sana'arka, ka ƙware a kanta, zaka samu wannan abu. Naka mutumin da ya fi ka tsayuwa da jajircewa da sanya ido wajen koyon sana'a, zai fi ka iya sana'a ɗin duka, ka samu ainihin customer masu kawo mishi kaya, masu kawo mishi aiki, har ya samu riba sama da kai. Amma in ka tsaya duk da kana ganewa ɗin amma baka mai da hankali ba, ba inda zaka je duka. Zaka tada misali Mutumin da ke ya iya ɗinki sosai yadda ya kamata, amma ɗan tsilla-tsilla ne, bai cika alƙawari. Shi kuma bai kashe ɗinkin ba, sai ga wannan ya fi samun kwastoma da kuma ainihin kuɗi, shi ko wancan an bashi ya cinye kuɗin kuma ya gudu, ana ta neman shi bayan kuma ya fi wannan duka. Wannan haka hukuncin yake. Amin wannan.
Na'am, ana wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta akan mace ce idan tana jinin al'ada bai tsaya ba har ya kai kwana 15, har ma ya wuce 15, shin tana iya ibada ta yi sallah da azumi? Na gode.
Eh, abin da yake aukuwa shine ai ila ta san kwanukanta, ila tana kwana 5, sai jinin ya zo bai tsaya a kwana 5 ɗin ba. Haka abin za ta yi shine idan ita mumayyiza ce, za ta duba jinin da ya ƙaru akan kwana 5 ta ba akan shi, ta gane, ta kalli jini ɗin yana da duhu, dama shi jinin haila baƙi ne shi, mana mai duhu ne shi, sannan kuma yana da ƙarni, sannan kuma yana da nauyi. Babu likitanci kuma in ya fito yakan bai saurin daskarewa. Idan wa'annan duk sun tabbata jinin haila ne shi, dama jinin haila yakan ƙaru akan kwanukan da aka sani. Ta gan shi yana da duhu, yana da ƙarni, yana da kauri, sannan kuma da ya fito ɗin bai saurin daskarewa ba, jinin haila ne, ƙaruwan ne. Dama yakan ƙaru kuma yakan raguwa mata. Idan ku duba ɗin bai da wa'annan sufin muka ambata, to nan jinin istihada ne, sai ta yi wanka, sai ta yi sallah abinta, kuma ta da azumi abinta, haka za ta zanto. An fahimci wannan? Idan kuma ya zanto ba ta iya bambance jinin haila da jinin istihada, dama kuma tana da al'adanta kwana 5 ɗin, da tana kwana 5 ɗinta ta yi wanka ta fara ibada, abin da ya ƙaru jinin istihada ne, shi kenan, haka za ta yi.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Dan Allah malam, menene hukuncin wanda yake shan sigari? Menene hukuncin addu'ar sagun Allah? Shin Allah zai karɓa?
Shan sigari dai haramun ne. Malamai sun ce haramun ce saboda cutar da take wa jikin shi mai shan ta ɗin, kuma da cutar da take wa wanda yake kusa da shi. Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga ainihin halaka. Sannan kuma yana daga cikin barnar dukiya, don kuna dukiya ne wannan. Haka nan shan ta haramun ne duka ake. Haramun. Sai dai mutumin da yake aikata aikin sabo, addu'an shi take da karanci wajen amsa a wajen Allah. Allah zai anshi addu'ar shi, amma ba irin amsar da zai wa wanda ke yake nisantar da kanshi gaban saba Allah ba. Haka za a amsa mishi, sai dai bai samu amsawar da yake buƙata ba kamar da za a wa mutumin da yake kusantar Allah yadda ya kamata. Haka za a amshi addu'an shi ma.
Na'am. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, dan Allah ina da tambaya, mutum ne yana azumi sai sha'awarsa ta motsa har ta kai ga zubar maziyi daga jikinsa. Shin malam, azuminsa yana nan koko ya samu tangarɗa?
To mutumin da ya fitar da mazi yana cikin azumi ta hanyar ganganci ya saba Allah, kuma ya aikata ainihin zunubi mai girma babba duka, amma azumin shi na nan. Wannan shine rajihin zance, fitar da mazi a cikin azumin Ramadana bai bata ainihin azumi na farilla ne ko na nafila. Wannan shine rajihin zance. A wajen fitar da mani nan ne aka yi saɓani tsakanin malamai. Mutum fitar da mani da azumi da Ramadana da gangan, jamhurin malamai sun tafi akan cewa bai da azumi. Malikiya suka ce sai yayi kafara ma wannan mutum, sai yayi wani. Wasu sun tafi akan cewa azumin shi bai karye ba, azumin shi na nan, sai dai ya saba Allah, dan babu nassin da ya nuna cewa in mutum fitar da mani azumin shi ya karye. Wannan kuma shine raji, wallahu alam duka ake. Wannan shine taƙaice ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.